والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت.
Na'am.
فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها. كذلك النشور.
Na'am, inna Allah, Allah ta'ala shine go? Wallahu, Allah ta'ala, allazi arsala riyaha, shine wanda ya sako iskoki, jami'i ne na iska. Dan cikin Qur'ani duk inda kaga an kawo iskoki da jam'i, ba aka ce arrihu ba. In aka ce arriyah, suna bayani ne akan ni'ima. Amma an ka lura da mafi yawan inda aka ce rihu guda, to azaba ce. Ka karanta ka ga duk inda za ka ga rihu mafi yawa, za ka ga azaba ce, amma riyahu to iskoki ne. Shi yasa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ana zamna lafiya lau, sai aka ga iska ya taso, sai ka ji annabi na cewa Allahumma ij'alha riyahan la rihan. Allah ka sanya wannan ya zama iskoki ne ba iska ba. Dan duk mafi yawan iska an ka karanta Allah rama zaka ga fa arsalna alaihim rihal aqim. Ka gani da ire-iren su in ka rihan sarsaran gashi nan. Ka gani duk inda ka ga rihu guda to bala'i ne, amma riyahu to gidan daɗi ne, wajen daɗi ne. To shine Allah ta'ala ce wallahu allazi arsala riyaha. Allah ta'ala shine wanda ya aiko iskoki, fatusiru sahaban, iskokin nan sai su taso ƙeya giragizai, su turo giragizai dan zuwa yin ruwa inda ake son ayi ruwan. Fasuqunahu, sai mu koro ainihin giragizan nan su zo cike da ruwa ila baladin mayyit, ya zuwa wani gari wanda yake ya bushe babu ciri cikinsa, dan mu sabkar da ruwan nan. Fa ahayna bihil arda, sai mu rayar da ƙasa da ruwan nan da muka saukar da shi, mu rayar da ƙasa ba'a da mautiha, bayan bushewarta. Kazalika. To kamar yadda kaga mun turo giragizai cike da ruwa, mun zubar da su a ƙasa, ƙasan nan ta fitar da tsirrai. To haka nan ne annushur, tashin kiyama take. Ranar tashin kiyama da lokacin yayi da mala'ika Israfila ya yi bushi, sai ka ga mutane kamar yadda ka san an yi ruwan sama, shibka tana ta bullowa, tana ta bullowa, bulbul, haka za ka yi ta ganin mutane daga cikin kabarukan su ana ta hitowa. Wata duguza taka da ka aske shekara da shekaru ta tattaro, wadda ka aske a Najeriya da wadda ka je Burkina ka aske da wadda ka je Togo da ina ne, duk ta haɗu ta zo ta taru saman kanka. Da aka yi wanka duk inda ka aske su za su yi ta tawowa su iske ka. A taho kuma gashi nan dai abin bakin gani, kowa ya taho ba wando, za a zo tashin kiyama. Yau mutubalar sara'ir kenan, ranar tona asiri, rannan babu wani ɓoyo. In ka ce baka yi ba, rannan bakinka zai buɗe baki ya ce ka yi, cikinka ya ce an sa mai mugun abu ko an sa mai alkhairi, hannunka ya ce an haɗa da shi an ɗaura wani abu wanda yake ba na alkhairi ba ko na alkhairi. Duk abin da kai, kowace gaba ita za ta yi bayani da kanta. Ƙafarka ta ce an taka da ita an tafi masallaci, wata kuma ta ce an taka da ita an ta yi bar. Ka gani, wannan ya ta masallaci da ƙaushe, wannan ya ta gidan giya. Gai gai za ta yi, sai ta gai kawka. In kuma ka taɓa zuwa gidan giyan, ta ce to ita an taɓa zuwa da ita so guda, amma dai masallaci aka yi zuwa da ita. In kuma an yi zuwa da ita gidan giya, an ta ce to an yi zuwa da ni gidan giya, amma an taɓa zuwa da ni masallaci ga wani azumi da ya kama, ya ga ana ta ya shi ma ya biyo mutane, amma dai mun yi zuwa, ya yi zuwa gidan giya da ni. Ita za ta yi bayani da kanta. Dan adam sai ya ji haushi ya ce ah, ku ba ku ba ne nake karewa, dan mene za ku zo yanzu ku kunyata ne? Sai su ce an ɗaƙana Allahu allazi an ɗaƙa, haka ne ko? Allazi an ɗaƙa kulla shay. Allah da ya ba kowane abu izinin magana, shi ya samu muka yi magana. Dan adam da za a bar shi ya buɗe baki ya ce zai kare kanshi, sai ya dubarun da zai ga kamar yana iya kare kanshi. To da ka buɗe baki a ce a shiru, ba baki muke sai magana ba, kowace gaba muna son ta ga abin da aka yi da ita. Saboda hakan ga sai a tsare ya ku jama'a musulmi, a san da menene za a kalle idanu, da me za a kalle su, za a kalli alkhairi ne ko sharri.